Tambaya ta farko ta ce, malam, menene hukuncin mace da ta yi wa mijinta asiri don ta mallake shi ko ya sota? Tiwala kenan. A tiwalatu shirkun. Manzo Allah ya ce duk wani abin da mutum zai je a masa wai don ya karkato da soyayyan wata da ba ta san shi, a je a yi wani abu yanda za ta so shi, ko ita ta je gun boka ya mata abin da wanin nan da baya kula ta, baya son ta, yanzu ya zo ya sota, shirka ne. Manzo Allah ƙarara ya faɗa, shine a shirk wan shine a al'atfu, shine al'atfu, a haɗa zukata su so juna. Ina fata an gane ku. Akwai asarfu, shi kuma a raba wani da yake son wance suke soyayya, a raba su a je a yi sihiri, shi ma shirka ce, in ji manzo Allah. Na farko, duk mutumin da zai je a masa wannan abun, tabbas wajen boka za shi. Tun da wajen boka ne, to sai ka yi kwana 40 ba aka karɓa maka sallah ba. Na farko kenan, muƙaddima kenan. In kuma har ka gaskata wannan bokan, ka yadda da abin da ya faɗa, ka je ka aiwatar, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kafurce dukkan abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istikhara ake yi, abin da ahlu sunna suka sani kenan. In ka ta san ma abu, ka je ka yi alwala, ka yi istikhara. Ya Allah, in aure na da wance ko kaza kaza da nake so ka ambaci abun alkhairi ne a gare ni ga addini na da rayuwata da ƙarshen al'amura na, cikin gaggawa ko cikin jinkiri, ya Allah ka tabbatar mun da shi kuma ka sanya mun yarda da gamsuwa a zuciyata. In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka kauda abun, ni ma ka kauda ni ga barinsa. Wannan shine istikhara. Idan ka ga bai yiwu ba, shikenan, shine result. Kar ka ce babanka ya hana ka. Matsalan waɗansu matasa da ake gamuwa da su kenan. Ma na samu ta baiwar Allah mai addini, mai tsoron Allah, hafizan Alkur'ani, kaza kaza. Idan ya tashi sifanta ta, zaka ce sahabiya ce. Ina fata an gane. Amma duk da irin wannan qualities ɗin da sahabiyancin nata irin na wannan zamanin, baban shi ya hana ta. Farko abin da nake tamban shi, kana istikhara? Ya ce eh, wallahi na daɗe ina istikhara. Wani ya ce har Ka'aba ya je. To na ce me istikharan, me ma'ananta? Eh, in alheri ne Allah ya tabbatar cikin gaggawa, in ba alheri ba ne kuma Allah ya nan ne hankalin shi zai dawo. Haka ya ɗan jaburki, Allah ya kauda abun, ya juya abun, ni ma ya juya ni gabarin abun. Na ce to idan Allah zai kauda shi, mala'ika zai turo ma ya ma wahayi ya ce ka bar wannan abun ba alheri? Ya ce a'a. Na ce to ya za a kawar ɗin? To ai duka muna son junanmu. Na ce a to wanda yake da fawa ya ma auren ya ce yaƙi, ai sai ka ɗauka ta hannun shi Allah ya kauda abun. Ko ita kuma can mahaifiyarta ko baban da ya ce bai yafe ba, bai yadda ba. Na ce ta nan Allah ya kawo kauda abun ai. Ina fata an gane. Saboda haka a daina ja, a ce iyaye su ja, ‘ya'ya su ja, a ja daga kamar yadda ake jan igiyan nan in ana competition a assembly. A ce sai dai iyaye su gaji su sake maɗa kawai, shi ba zai sake ba. Wannan kuskure ne. A yi tawassuli da abin da ba sa so ɗin, a roƙi Allah a yi tawassuli da shi, albarkan su iyaye ne, kuma Allah ce a musu biyayya. Allah ya canja maka mafi alheri, sai kaga alherin kuwa. Ni ban taɓa ganin auren da aka iyaye su ja su ja su ja har su gaji su sake su yi fushi ba a samu ɓaraka ba. Taɓa gani ba. Ta ya za a yi mutum shi ya haife ka, ya ɗauki ɗawainiyanka gaba ɗaya tun kana yaro, cinka da shanka da suturanka da asibiti da karatunka da menene komai naka, har ƙasan waje ya kai ka, ya sai da kadarori, ya fita don neman kwabon da zai kyautata rayuwanka, wai sai an zo aure ne ka ce wai nan ne bai son ka? Haba malam, ba ka yi adalci ba ai. Duk wancan bai tsane ka ba sai a wannan. Ai yana so maka kyakkyawan abin nan. Kuma su iyaye galiban suna so su zaɓan ma ɗansu matan farko ya zama to zaɓin su ne, sun bar maka na biyu da na uku da na huɗu, duk sun bar maka, amma suna so su ga zaɓi na farko nasu ne. To ka yi tawassuli, ka yi biyayya ga Allah, ka roƙi Allah alkhairin iyaye ne. Allah ya ce a girmama su, a musu biyayya. Ka ce ya Allah, na yi tawassuli da biyayyan da kace musu, na yadda da zaɓin da suka yi, kawai ka je ɗin. Allah ba zai tozartar da kai ba. Ka riƙa addu'a, inda ba ka son ta, ka so ta a zuciya daga baya. Shin mala akwai wannan ne fa ban gane ba. Shin akwai nau'in da ya halasta? A'a, babu wani nau'in da ya halatta malam. Babu wani nau'in da ya halatta.
Ko nau'i aje don a sowa ne ko kuma a karkato da hankalin shi ko abin nan. Duk soyayyen da aka gina ta ta hanyar boka, in ta tashi rugurguje sai an yi mamaki. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana aqidan mu, ya tsare mana imanin mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Malam.